Fa da zafi zafin ta yanzu zan Donald Trump ya ƙara magana fa. A inda yake cewa fa da yiwuwar su amfani da ƙarfin sojin su wajen su hamɓarar da shugabannin ƙasar Iran da ke kan mulki a halin yanzu. Ba na karanta muku abin da ya faɗa kalma bayan kalma. It is not politically correct to use the term regime change. Ma'ana a siyasance bai dace ba, ko in ce saba dokar siyasa ne fa kace zaka canza shugabanci ba a lokaci ɗaya. But if the current Iran regime is unable to make Iran great again, amma fa idan shugabannin Iran na halin yanzu fa sun ƙi su amfani da musu don shi ciyar da Iran gaba fa, why wouldn't there be a regime change? Me zai hana a canja regime ɗin? Me zai hana a canja regime ɗin? Kamar gani a statement ɗin nashi dai babu wanda zai ce fa gashi yana so ya amfani da ƙarfin sojojin canja fa regime ɗin nan fa, amma dai abin da yake so ya faɗa indirectly nan, kamar yadda wasu masana ilimin saƙonni fa suka faɗa kenan. Don babu rami me kama rami, me kawo magana cewa zai canja shugabannin ƙasar Iran, me kawo magana ciki, shi ɗan ƙasar Iran ne? Kuma idan ba ku manta ba, satin da ya gabata Donald Trump ya ce fa intelligence ɗinsu ya tabbatar musu sun san inda shugaban ƙasar Iran yake ɓoye a halin yanzu, in suna so su kashe shi za su iya kashe shi, amma ba su dan ya kashe shi a halin yanzu. Kawai kuma sai a ga yayi wannan bayanin. Wasu sun ce fa wannan bayanin fa kamar tsoratarwa ne fa, duba da labarin da ya sun ce fa suna su rufe wannan gate ɗin na Strait of Hormuz. Amma dai kamar da aka saba, Alhaji Abis ɗin kuma zai kawo muku cikakku ingantattun bayani nan ba da daɗewa ba. Allah sa mu dace.